Ina jin, ina sauraron ka.
Kana ji na? Kuma kana sauraro nawa?
Ina sauraron ka.
To yanzu tambaya nake da ita yanzu da nake so zan maka.
Na.
To yanzu Baba Saka, yanzu misali a ce yau a ce kai Allah ya baka mulki na ƙasar nan, yaya za ka yi da mutanen da ke cikinta?
Cap ijan. Wato sai na dawo da Najeriya tun wata shekara 1962. Duk irin mulkin da ake na da duk sai na dawo da shi. Ga ma abubuwa nan da ya kamata a yi a ƙasar. Na farko kaga dai 'ya'yanmu suna nan burjik a zuba a ƙasa, babu karatu, babu hanyar yin karatun. Iyayensu kuma ba su da halin da za su sa su a makaranta, musamman makaranta ta kuɗi, ballantana ta gwamnatin mata gagara, ballantana a tallafa musu su ta kuɗin. Saboda haka idan na samu mulkin ƙasar nan, to da farko abin da ka san shi ilimi shine kan gaba a kan mai da ka sani. Saboda haka zan fara saita ilimi ne, harkar ilimi. Idan matasanmu mata da maza suka samu karatu, to riƙe ƙasan ma zai zama abu ne mai sauƙi a gurinsu, za a ɗora ta kan saiti. Sannan abu na biyu, ka san bayan ka ilimi ai kana buƙatar ka shigo.
Sosai.
To sai harkar noma, sai ka ɗauko noman nan ka zo duk noman da muke na da duk sai an da shi. Mu noma shinkafa, mu noma dawa, mu noma gero, masara, auduga, gyaɗa, dankali, kai da sauran duk wasu abubuwa da kayan itatuwa da ka sani. Saboda me yadda zan bunƙasa noman shine taki zan zo in baya wa mutane, ko ban ba su kyauta ba, zan ba su a farashi mai rahusa wanda talaka manomin birni da na ƙauye zai iya biya isai wannan taki saboda i noma. Sannan zan je in kawo iri masu kyau na da can da ake shukawa, zan zo in ba mutane. Kaga an ƙoshi ko?
An ƙoshi.
To sai me kuma mutum ya ƙoshi?
Yawwa to.
Lafiya yake. To sai ka zo ka harkar sha'anin tsaro, sai ka ɗauko harkar sha'anin tsaro ka sa shi a saiti shi ma. Duk wani ma'aikatan da suke na jami'an tsaro ne, to zan zo in inganta musu albashinsu, in kyautata musu kayan aikinsu, in sama musu sakatariyarsu, duk in gyara musu ita. Sannan babu rashawa da cin hanci. Kaga an ka inganta albashin mutane, ai kaga ba za a yi cin hanci ba.
Sosai.
Za a yi harka ta gaskiya, ba za a yi rashin gaskiya ba. To ka ji wayannan kenan? Tsaro kenan?
Eh.
To sai me kuma? Sai ci gaban ƙasa ko?
Eh.
To duk masana'antun da suka daina aiki irin su Ajaokuta ɗin nan inda ake ƙere-ƙere, kai sai mun dawo Najeriya muna ƙera jirgin sama insha Allah in dai na samu mulkin ƙasar. Sai na zo jiragen ruwan nan manya-manya da ake safara da su ake kawo mana kayan ƙasashen waje, a fitar da na gida a kai ƙasashen waje, duk sai na saye su na gyara su. Duk inda suka lalace sai na gyara su. Sannan in duba wajajen majami'u da masallatai inda ake bauta, nan ma sai na inganta su, na samar da ruwan sha a gurin, na samar da gurin kewaye, saboda ita ta kaza ba a san ƙazanta.
Sosai.
To duk wannan guraren sai na sama musu gurin da za a riƙa kama ruwa ana ba haya ana tsaftace abubuwa. Sannan duk wani wata kasuwa da ka sani a Najeriya, ko a arewa ko a kudu, sai na zo na ga na sama mata abubuwa na zamani, ma'ana sai na zamanantar da ita. Da za ka ga kasuwa a cushe, to sai na zo na faɗaɗa kasuwanni sun yi faɗi inda mota za ta iya shiga da gudu ta wuce fiw. In ka zo ba turmutsutsu, komai a tsari za a yi shi. Sai me kuma? Sai kayan walwala, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To idan na ci mulkin Najeriya, wutar lantarki kun daina samun matsalar ta. Da kaga yanzu wannan zai ka ce yanzu ba caji, caji ya kusa ƙarewa. To idan na ci mulkin sai na inganta wutar lantarki, za a biya kuɗin wuta kuma za a samu wuta awa 24. In kaga ba wuta sai dai in wata matsala za ta faru, sai mu ce a dan a sanarwa da mutane, sai mun sanar kamar ƙasar waje za mu zama ba. Sai me? Ba sai hanyoyi ba?
Sosai.
To idan na ɗauko duk titunan da ka sani a arewa ko a kuɗin Najeriya, duk sai na gyara su. Inda suke da buƙatar kwalta sai na zuba musu kwalta, na ruwa duk sai an gyaggyara su. Sai mai kuma? Makiyaya masu kiwo, su ma sai na taɓa fannin su. Masu kiwo su samu, za a sama musu gurin kiwo inda za su yi kiwo, ba su damu mai gona ba, ba su damu masu gona ba, ba su kuma damu gona ba, za su yi kiwon su hankali kwance. Sufuri kuma zan gyara shi, jirgin sama, jirgin ruwa, motoci, duk sai na haɗa sufuri tsakanin kudu da arewa. In shi daga Kaduna sai ya tafi har Fatakwal, daga Fatakwal zuwa Lagos duk sai na kewaya da layin dogo. Saboda haka Idan ka bi a hankali, sai ka ga abubuwan ɗan lokaci kaɗan suke buƙata kawai a ɗan saisaita Najeriya ta ɗau saiti. Amma idan ba haka ba, in ba mu hana rashawa da cin hanci ba, Allah ba za a samu daidaito al'amura ba. Sai a ita samun matsala. A sama wa matasa abin yi, waɗanda ba suka gama makaranta, ba sai kai aikin gwamnati ba, sai mu zo mu tallafa ma da ɗan jari. In jarin 100,000 kake buƙata, sai mu baka 200,000. In dai ka riƙe, ba wasa kai buga, ba shashanci ba, za ka ci gaba, za kuma ka taimaka na baya da kai. Saboda haka to kaga idan na samu na wannan nan, na gaya ma ko ba kwana 2 na samu na mulkin Najeriya, Zan gyara ta in Allah ya da taimakon Allah.
Za ka gyara ta.
Allah zai shiga lamari na in gyara.
A iya kwana 2?
Insha Allah, insha Allah. Kana mamaki da ikon Allah ne?
To amma ai baka faɗi ɗayan ba.
Wanne?
To misali a ce yanzu ka ga mutane na Najeriya, ka ga mai mata ɗaya, za ka ƙara masa ɗaya ya ƙara aure kenan.
Wannan ai ba ce aka yi me ya shafi aure da mulkin Najeriya. In mata huɗu zaka, wannan Allah ne ya ce ka yi daga biyu zuwa uku zuwa huɗu. In ka ga ba za ka yi adalci ba, Allah ya ce ka tsaya daga ɗaya. Saboda haka idan dai ka hora haka ka san ba za ka yi adalci, to ai ka jawo kanka matsala. A wannan bai shafi mulkin Najeriya.
To sai ka dinga ba da sadaki ai ana ɗaura auren.
Wannan tallafa ai dole ne, zan taimaki wanda yake bai da shi. Duk tsiya idan za ka kashe 500,000 a aure, zan tallafa ma 300,000. Haka ina rage ma nauyi.
A an rage, an rage.
Insha Allah za a rage yawan barace-barace akan hanya, duk za a sama musu abin yi. Yan talla mata da maza da suke yawan talla akan hanya, duk za a sama musu abin yi. Wanda yake buƙata aure, za a tallafa masa ya aure. Wanda yake son aikin yi, za a sama ma aikin yi. Wanda yake buƙatar ilimi, za a buɗa masa ya je ilimi. Zan riƙa ɗaukan mutane ina kai su ƙarshen waje su yi karatu mai kyau kuwa.
Daga nan har
Daga nan har China, har New Zealand za a kai mutum ya karatu, ko India, ko Germany, ko America, ko Ingila. Saboda haka me kuma ya rage? Ai duk ana sana, mutane ne ba sa son gaskiya wallahi. Amma an kai wannan abubuwan, to in Allah da ƙasar ka za ta ɗau saiti, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai.
To iya wannan dai, a iya wannan zaka tsaya kenan.
Iya wannan na tsaya, ai dan kaɗan na shafi kaɗan na ɗebo, na ɗebo wani shafin. Kuma ai sai a kwana ana yi.
Yau a ce Baba Saka an ba shi mulki, an rantsar da kai, a ce yau kai ne shugaban ƙasa ko kuma a'a gwamna.
Kowanne aka bani zan yi iya bakin ƙoƙari na. Kai ko kansila ka naɗa ni aka ɗora ni, Allah da zan iya bakin ƙoƙari in ga na matsa da mutane kusa da gwamnati, an tallafa musu.
Idan mai unguwa ne fa?
Ko mai unguwa ne, zan yi adalci tsakanin masu unguwanni, tsakanin magidanta. Zan riƙa adalci. Ba zan riƙa sai da filaye ba ina cinye kuɗin. Insha Allah.
To Allah ya baka.
Amin.
Ka san abin aka ci dama rabo ne na Ubangiji.
Eh, to.
Yanzu idan Allah ya ce zai sai kayi gwamnan nan ko kuma sai kayi shugaban ƙasa ko kuma a ce sai kayi mai unguwan nan, sai fa kayi.
In Allah ya yarda, komai lokaci ne.
To Allah ya tabbatar.
Amin saboda annabi.
Allah ya tabbatar.
Eh, wannan ba saboda monetization ba ne ne?
Eh.
To saboda.